Kuɗi wa kace sana'a da wa za ku kulla ku yi sana'a? Ka hausa mayaudari ne, wallahi maci amana na. Ka te ka sa mai kuɗin ka ya kashe su ga banza. Kuma ɗan uwanka ne, baka iya kai shi kotu. Kakka kulla hulɗa da. An samu matsala ko ba a samu ba? Da sauran dai ga sunan. Kamar yanzu 'yan siyasar Najeriya. Ɗan siyasar Najeriya yau ba ya hau drum filin sukuwa ko cikin masallaci ya tashi faɗi magana, muna yadda da ita? A ba mu yadda da ita. Saboda me? Saboda ƙarya ta bayyana gare su, maƙaryata ne. Kuma manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, maƙaryata ne kuma mayaudara. Tun sanda ya yi alkawarin, ba wai da baya abin ya gagar, tun sanda ya yi ba ya yi da nufin cikawa ba. Fooling ɗinku kawai yake so ya, tunda ya san kuku ba wayo ya ishe ku ba. Sai ya ce, in kun ka zaɓe ni ya ku mutanen Sokoto, zan yi muku famfon fura. Don Allah yana iya famfon fura? Amma kuma ya ce ya yi alkawari tsakani ne da Allah, in kun ka zaɓe zai muku famfon fura. Kaga tun sanda ya alkawari ya san ƙarya yake yi. In kun ka zaɓe ni zan kawo muku tsaro, da mi naka za ka kawo tsaro? Don haka da ɗan majalisa na jiha, da ɗan majalisar tarayya, da sanata, dattijo, ba su ne sanatoci ba, dattijai. To, da gwamnoni, balle ciyaman ɗin local government, balle banza banza kansila. Muna tare? Duk wanda ya hau mumbari ya ce ku zaɓe ni zan kawo muku tsaro, ku ce ƙarya hake yi, faɗi wata magana, wagga ƙarya ce. Bello Yabo ya ce mana ƙarya hake yi. Don me da kun ce ƙarya na kai? Saboda Bello Yabo ya ce mana tsaro ba ga hannunku yake ba. Tsaro matsala ce ta gwamnatin tarayya. C-in-C shi adda hakkin tsaro, commander in chief. In yana yi ya zo, in bai yi kuma ya bari, Allah zai yi insha Allah ta'ala. Dan kan wani ya zo ya ruɗe mu kunne, zan kawo muku tsaro, wani bai kawo tsaro, kun dai gani. Nan da mi an kai kamfen shekarun baya, ruwan sha. An kasa ba da, mutanen Sokoto sun kasa, an kasa ba su ruwan sha. Don Allah ruwan sha sun samu yau? Sun samu? Ku nika tambaya, sun samu? To ina kuma tsalguwar da an kawo waɗancan? Ta sun kasa ba da ruwan sha. To kuɗin an babu na gyara ruwan sha ko koya an kai? Babu kuɗi? Akwai su. Ba a taɓa gwamnonin da shugaban ƙasa turo mu kuɗi ba irin gwamnonin ga na Tinubu. Ta suka ga ai sun yi ƙwai da ƙwarƙwata sun bi shi. Kaya dai sun kaci shi yasa. Wacce ladar kuturu ba dole ya mai aski ba. To, sun hau kaya. Abin gannan na tallafin raran mai da an ka ce an cire. To ina kuɗi suke? Ku tambayi gwamnoni, suna nan ga gwamnoni. Su Tinubu ya turo ba. Daɗa in su yi muku aiki, in su kai kasu yi muku. Amma dai kuɗi na nan gwamnoni. Kun ba ku sani sai zaɓe ya taho, ku ga yadda za a kama ɓirari. Ƙuri'a in ta kai 50,000 suna iya sayan ta, ƙuri'a guda. Da ku riƙo ƙuri'a, kar ku yi saurin jiya, ku bari sai an ba ku ɗan wani abu mai ƙunshi ƙunshi haka. Eh? An yi me? To ya fi, tun da ka jefa musu ba ka koma ganin su. Shikenan. To Allah ya shiryar da mu. Madalla. To, wannan hadisi kamar yadda nace ruwayoyi biyu duk ingantattu ne. Wannan ta uku wadda Ɗabrani yake banta ita ce hasanul ligairi. Kaga hadisin dai duk da ruwayoyinsa sun ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inna Allaha la yuballighu al-abda bi husni khuluqihi darajata as-sawmi was-salati. Rawahu at-Tabarani fil Awsat wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslimin. Wa rawahu Abu Ya'la min hadith Anas wa zada fi awwalihi akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah, la yuballighul abda, lalle yana kai bawa, bi husni khuluqi, sababbiyar kyawawan ɗabi'unsa, yana kai shi darajatar saumi, daraja ta azumi, wa salati, da sallah. Duk bawan da ya ƙoƙari ya kyauta ɗabi'unsa tsakaninsa da Ubangiji, ya kyauta ɗabi'unsa tsakanin mu'amalarsa da mutane ƴan uwansa, to sababbiyar kyauta ɗabi'unsa da ya zata kyawawan ɗabi'u, Allah zai kai shi darajar sallah da azumi.
Ma'ana irin darajar lada da falala da Allah zai ba mai sallah mai azumi, to ita Allah zai ba shi gobe kiyama. Muna tare? Yace rawahu Tabarani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jamul Awsat, wal Hakim da Hakim, wa qala, Hakim ya ce sahihun, wannan hadisin ingantacce ne ala sharɗi Muslimin, ya zo akan sharaɗin Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Wa rawahu Abu Ya'la, Imam Abu Ya'la ma ya rawaito shi mai hadisi Anas, daga hadisin Anas. Wa zada fi awwalihi, ya ƙara ga farkonsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akmalul mu'minina imanan, mafi kammalar mu'minne ga imani, ahsanuhum khuluqan, mafi kyawun su ga ɗabi'u. Don haka an ka tara mu'minnai, su wane ne mu'minnai a nan cikin waɗannan hadisan? Musulmi. Ya an ka tara musulmi wuri guda, cikin musulmi, dandazon musulmi, su wane ne na imanin su ya cika? Duk wanda ɗabi'unsu na kyautata, to waɗannan su ne waɗanda na cikakken imani. Muna tare? Madalla. Wannan shi ma riwaya ta biyu a hadisin Anas, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, shi ma hasanun ne ligairi. Kaga duk da hadisan mu sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Lokacin gwamnatin da ta wuce, akwai wani lokaci da na zauna nan wanda bisa wannan mumbari ne musu nasiha. Da ne musu nasiha kuma ta taɓa jikinsu. Don haka gwamna na wannan lokacin, ba sai na faɗi suna ba, cikin gwamnatocin da na wuce, wani labari na zan kawo muku. Gwamna na wannan lokaci, sababi ya taɓa shi da nasihar da ni ta yi, sai ya buga mu wani babban mutum cikin manyan mutane nan Sakkwato. Ranka ya ɗaya, Bello Yabo ya taɓa ni. Don haka ka kire shi ka yi mai magana, ba a wa gwamnati irin wannan yankan ƙarna. Sai ya ce a'a. Mallam Bello Yabo da na sani baya kwai dai sai da zakara. Jan kunne kuma kunnen ƙashi gare shi, ko ba kunnen ƙarfe garai. Jan kunne bai yi mai. Shawarar da nika ba ka, yi ƙoƙari ka tuntuɓe shi ku zanna ya faɗa maka duk abin da yaka gani ba daidai ba ga lamarin mulkin ka, ka te ka gyara wanda haka ya gyara, shi kenan ka biya shi. To ai ko na kira shi bai zowa. Ya ce to in ka yarda ni zan kira shi, kai ma sai ka taho ku zo nan gidana in shiga tsakiya, ga ka gashi ya faɗi ka kare ka ɗauki wanda aka ɗauka ka abin ga. Ya ce to ya yarda da haka ne. Sai wannan babban mutumin sai ya bugo mini, ya ce to an kawo ƙarar ka, nace ya yi daidai, ga abin da an ka ce, ga abin da an ka ce, ni kuma ga shawarar da na ba su. Ya ce ta yi daidai. To yau kamata ya ce, nace a yau ya kamata a yi. Ai ƙarfe da zafi aka bugu da yana ya kila yau in mutu koko shi gwamna ya mutu. Bari mu ɗauke nauyin da Allah ya aza mana da ni da shi, yau ya kamata. Su shi kenan. To gidana za a zuwa a yi, bari in buga mai, za ku haɗu gidana yau ƙarfe 10 na dare, yanci Allah ya kai mu. Sai shi to bari in yi maka adalci, tunda ni kaga ɗan siyasa ne gefen gwamna nake, kada mu zan mu biyu kai kaɗai, kai ma ka samu wani malami sai ku taho. Ni ce a wallahi in kun kai ku 100 ina yada. Ya ce a sai samu dai wani malami, aƙalla ka samu shaida wanda zai ba da shaida. Ni ce to ba matsala. Sai na buga mun babban malami babanmu, Mallam Abubakar Jibril. Ni ce kaji kaji, ya ce abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. To ba shi ka yawa mai ɓarayi ba, to gashi nan an haifar mai gida ne, ba abin nema ya samu ba. Haka mata sun ka ce, abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Kaga ba sai ya ce yi kara ko wani wuri bai dace ba, gashi dai. Muna tare. Mallam Abubakar ya ce abu abin da muka faɗa kenan. Mallam Abubakar Jibril ya taho da shi ya ɗauke da ma sai mun ka tafi. Mun ka tafi an ka zauna. Allah gafarta malam, to ga His Excellency, kaji, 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 nasihar da kai bai ji daɗin ta. Nace a to ai mu da ma nasiha muka yi. Muka ce eh. To yanzu dai abin da muka so, don Allah, don Allah a yi ƙoƙari dai yanzu abin da kake gani, don Allah ka faɗa mai sai ya ta ya gyara abin da yake ya gyara. Nace alhamdulillah. Sai ce to Mallam Abubakar Jibril ya fara. Da Mallam Abubakar Jibril ya gwace. An yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba, ya ce to. Ya ƙare, ni kuma sai na amsa. Na amsa. Daga cikin maganganun da ni yi mai, Allah ya sani, na kawo mai maganar local government.
Ni ce mai ka kashe local government mututus, alhali constitution ɗin da ta aza ofishin gwamna ita yi providing ofishin chairman na local government. Ni ce amma zamanin ka local government mututus an kashe ta. Ga ta malla ya zaka ce na kai? Ni ce domin local government na da kuɗi, ba a ba su kuɗi su yi aiki, an maishe su yara ƙanana. Gwamnatin jiha ita ke yin duk ayyukan local government, iyakar chairman tunda yana ɗan ake mai cinikin faɗuwa, iyakar chairman a kire shi a gwada mai ga ayyukan da an kai muku, sa hannu, sai ya sa hannu. A samu nawa Allah a bashi, shikenan, daga shi sai mata ta da ɗiya ne. In ce amma local government koyi ba su iya yi. In kana so kuma in baka misali. Ya ce in ba da misali na, ni ce kaga ina da lokacin, ni ce ina da aboki yanzu ciyaman ne na ƙaramar hukuma, ciyaman ne, kai ka zaɓe shi. Ni ce wata ran sai ni haɗu da ma'ajinsa. Ni ce ma'aji, ina ciyaman? Ya ce ciyaman yana nan lafiya lau. Ni ce to ciyaman bai ce min koyi ba har yanzu. Ya ce mallami zai ce ma baka je ya aurar da ɗaya ta ba kwanakin baya kamar wata 2? Ni ce lalle na jiya ban samu zuwa baka, amma da ya aiko ban samu zuwa ba. Sai ce to wallahi malam, yarinyar nan da an ka auren ni yasa ni amsu bashin gado, gadon da an ka kai mata, wallahi ni kuma har yanzu ba mu biya ba. Sai shi babban da ake mitin gida ne sai ce mallam, amma ba ciyamomi yanzu na can? Nice na yanzu ga waɗanda aka sama yanzu ta faru gare su. Nice to mu sanin mu da ciyaman ba ƙauye in zai wanke ɗaya ta iyaka ta ya samu ɗan goro ya sawo ga leda da kati ya kawo ma ciyaman, ranka ya ɗe ciyaman, mai girma ciyaman, lalura yarinya za a yi. Ciyaman zai naɗa kai da raga ya sai mai gadon da zai kai mai yarinyar nan. Nice to yau an waye gari ciyaman ko ɗiya ciki ne bai sai mai gado balle ɗiyan ba ƙauye. An kashe lawa ganin ko ba a kashe ba? Ya ce an kashe. Nice na biyu shi ma ba labari an kai ba da ba, shi kuma gaba gare da ya faru. Ya ce kansila mata ce ta haihu, gobe za a addu'a suna, har 11 na dare yau, gobe an ranar suna, har 11 na dare bai sai rago ba kansila. Sai shi babban ya ce amma mallam irin ta ɗazu, amma dai ba na yanzu, ce na yanzu masu ci kansiloli na waɗanda ya sa har 11 na dare bai abin gaba. Daɗa da ya ga abu ya lalace, tun da gobe yana kansila, sitting kansila, kuma kansila mai ofis, yau ga mata ta ta haihu bai iya sayan rago. Sai ya bugu mashin da ƙauye su yayyo local government headquarter ya iskan chairman, ya sallama mai da dare, ce ranka ya gobe aka addu'a suna. Ya ce to ma da ai za mu zo gobe. Ya ce wallahi har yanzu a kammala rago ba, har yanzu ban sai rago ba. Ya an ka? Ya ce wallahi ban da kuɗi. Chairman ya ce to wallahi ka gane su 2,000 su a cikin aljihuna, su ɗanin mallaka. Chairman, naira 2,000, 2000 naira. Ko mai talla arki bai hishi wadata ba kenan. Ya ce hidda 2,000, ya ce wallahi ka gane su honorable councilor, su ɗaya an gare ni. Ya ce amma bari in buga mu, bari mu kira kansila na cikin gari, shi da ya san mutane. Sai ciyaman ya buga mu kansila na cikin gari. Kansila ya yi sauri, don Allah ga mana muna son ganin ka. Kansila ya taho ya iskan ma ciyaman. Ciyaman ya ce ka san an wa honorable haihuwa ya gobe addu'ar suna, to yanzu ba a riƙa rago ba. Don Allah abin da muka so ka tafi cikin mutanen garin nan, in kuɗin sayan rago, in rago duk wanda haka samu muna alƙawarin Allah da an yi albashi za mu biya. Za mu biya. Kansila ya tai da bakin 11 ɗin nan da mintuttuka har ƙarfe 2 na dare ta buga, bai samu kuɗi, bai samu rago ba. Yadda ya iskan mu ciyaman da kansila sassanne, wanda kasan an kama ɓarawo, kowa ido turu-turu, kunya ta ga ta nasa a yi. Kansila ya kasa wa ɗane addu'ar suna. Yadda ya ce wallahi ba a samu ba, ba a samu ba shi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can sai kansilan gani cikin gari sai ya tuno akwai wani aboki ne wanda matar abokin tana da ciki, shi abokin ya sau rago yana nan ya ɗaure. Sai ce chairman dakanta min. Ya tafi ƙarfe 2 na dare sallama ma abokin gana shi. Jabir, ka bari ya ce mana abin da ya zan ɗumi. Sai ya sallama ma abokin nan, ya buga mai waya, ya ɗauka, ya ce ga nan ƙofar gida don Allah. Ya ce lafiya? Ya ce hito dai. Na lahiya take in sallama makari biyu ce la. Ya fito, ya ce ka ji halin da muke ciki, roƙon da nika yi ma don girman Allah, ragon nan da ka sau na addu'a so tun matarka bata haihu ba, don Allah ka taimaka mana shi, alƙawarin Allah za mu sai abinka. Ya ce to in ta haihu? Ya ce ba ha ganin dai in ta haihu yau sai rana wace yau, na yi ma alƙawarin kafin rana wace za mu yi dan ma abinka.
Kahin shi abokin nan ya yi magana, kansila ya ɗuri cikin gida jawo rago. Shi mai ragon bai ce tau ba fa, ya je ya jawo, bai iya riƙe shi. To haka kansila ya ja rago ya kai musu, shi wanga kansila ya aza bisa ga mashin ya koma ƙauyensu. Gobe da safe an taru, duk kansiloli sun taru da daraktoci. Ciyaman ya ce, to mu tai wurin addu'a suna, to wa adda wani abu cikin ku? Babu mai komi, sai da an ka aika kuma a tai a samu rancen 5,000 waɗanda ciyaman zai riƙawa. Nace don Allah an kashe local government ko ba a kashe local government? Ya ce, a lalle an, to za a gyara, za a gyara, za a gyara. Haka ni kawo abubuwa, kasan tsohon ma'aikacin gwamnati, ni kawo mai abubuwa sai yawa, ya ɗauko takarda da biyu kamar da gaske, zai gyara, zai gyara, zai gyara. An ka ce komi ba a gyara ba. Kun ji ɗaya? To ba shi, shi ya zan past tense, ya gama. To yanzu wannan na yanzu, shi ma ba da ita ya kamfen ba, ya ce an mai da ma'aikatan local government mabarata. To ku faɗa min da bakin hawa ne zuwa yau mi canza ga local government? Akwai abin da ya canza? Ko duk kuna su don in ban maganar. Ah, to na tambaye ku, mi canza? Akwai abin da ya canza? Babu abin da ya canza. A sha, to ka ji ɓanna, wai ƙara ma sannan da yanzu ba. Shi a gudu, eh? Ba a yi ba? To ka gani. Wannan na yanzu shi ma da ita ya yi campaign. Kamar ya san zaman da mun kai da wancan gwamna, ni ce an kashe local government. Haka shi sanda an ka zo wani debate na 'yan takarar gwamna, haka ya faɗi. An kashe local government, ma'aikatan local an maishe su mabarata. To don Allah yanzu ta canza, sun bar baran. To an ci, an yaudara ko ba a yi ba? To gobe wani na koma towa ya ce muku kaza, ku saurarai. Shi yasa nace da tsohuwa da sabuwa duk dubu guda na, duk azzalumai ne. Zalumai ne, kar ku bari su ruɗe ku. Kaji ku te ku ɗan lalubo masu ‘yan dama dama ‘yan akwai, zan babu shi kenan abin ma Allah. To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi ga karatu. Irin waɗannan suna da yawa. Abubuwan da ne shishita ma gwamnati a zo a yi an ka kiya. Ka san mafi yawan Hausa ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ko da su shugabannin sun saurara sun jiya, sai yan shamiya, Bello ya bummi, an ƙi gyarawa, an ƙi, shikenan sai su iza shi, shikenan Bello ya bummi sai in ƙyale. Ni nawa aiki da Allah azabin na yi, kada Allah ya sa kai kai naka. Bari muka ce lahira ka gani, ni za ta baya ko kai. Duk mutanen Sokoto shaida ne cewa na faɗi. Oh, kai kuma ka ƙi. Don haka waɗannan 'yan shambiya daga cewa Bello ya bummi, a yi ta batu ne ba a yi, gobe lahira su kare ka. Ba ka ta annan ba. To Allah ya shiryar da mu.